Kasurgumin ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya saki wani bidiyon gargaɗi. Jim kaɗan dai bayan irin ta'asa da kuma ɓarin wuta da ya ɓarke, har kasurgumin ɗan bindiga Bello Turji ya samu nasarar kashe wato asalin kasurgumin ɗan fashin dajin wanda ya kira da suna Tullu da kuma wasu manya-manyan kwamandojinsa guda 30. Turjin dai ya yi wa 'yan bindiga da suke yankunan jihar Zamfara gargaɗi da cewa a daina kashe mutanen da ba su ci ba ba su gani ba, domin ana buƙata ne a sasanta da gwamnatin Najeriya a zauna a yi sulhu. Tuli dai ya addabi mutanen yankunan jihar Zamfara, musamman ma garin Shinkafi, inda a cikin wannan watan azumin da ya gabata Tullun ya yi wa mutanen garin Shinkafi asaran amfanin gona wanda kuɗinsa ya kai kimanin naira biliyan 1. Yayin da mutanen garin Shinkafi suka dukufa da addu'a har Allah ya sa Turji ya kawo ƙarshen wato kasuwar goma ɗan bindigan Dulo da kuma wasu manya-manyan kwamandojinsa tare da wasu tarin yaransa akalla sama da guda 30. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi muna so da ku zauna tsab domin jin cikakkun rahotannin, sannan tabbas abin zai matuƙar ba ku mamaki, musamman ma furucin kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, duk da irin ta'asan da ya daɗe yana yi, amma tabbas Bello Turji Kacallan alamu sun nuna dai a shirye yake da ya zubar da makamansa domin a zauna a yi sulhu tsakaninsa da gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar jihar Zamfara, musamman ma yankin Shinkafi. Masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Bayan dai da ƙazamin fada ya ɓarke tsakanin kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla da wasu manya-manyan 'yan fashin daji wanda ya kira da suna Tullu, yayin da kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ya samu gagarumin nasara akan wa'annan kasuwar goma 'yan bindigan da suka addabi yankunan jihar Zamfara. Shi dai Bello Turjin dai, idan ba ku manta ba, ya fito ya saki bidiyo akan cewa sun tuba, kuma kazalika za su ajiye makamansu, suna buƙatar da a zo a zauna a yi zaman sulhu tsakaninsu da gwamnatin Najeriya da kuma mutanen jihar Zamfara, musamman ma yankunan jihar Shinkafi. Wannan ne dalilin da ya sa tun a kwanakin baya Turji ya sako wasu ɗaliban da ya awon gaba, ya sako wasu mutane akalla sama da guda 50 wanda ya yi awon gaba da su, duk da yana buƙatar ne a zo a zauna a yi zaman lafiya, kamar da yadda Turjin ya bayyana akan cewa ya yi duba ne da irin yadda ake kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, 'yan bindiga su kai farmaki su kashe mutanen da ba su ba ba su gani ba, haka zalika jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai su ma su kai farmaki su kashe mutanen da ba su ba ba su gani ba. Su kuma 'yan jarida idan sun tashi wallafa a rahoto sai su bayyana akan cewa jami'an tsaro ko kuma 'yan sa kai sun kashe wasu manya-manyan 'yan bindiga. Turzin ya ce kuma a halin ba 'yan bindiga ake kashewa ba, 'yan uwan nasa Fulani ne waɗanda makiyaya ne suke gudanar da kiwonsu da kuma kwanciyar hankali a cikin daji, 'yan sa kai sai su kai musu farmaki su kashe. Turji ya ce tun da suke ba wani malukin da ya taɓa garzayowa cikin garin da yake, ma'ana maɓoyarsa, ya zo ya yaƙe su har aka yi masa ajalin wasu. Turjin ya ce ba taɓa ba, amma sai dai kan ganin rahotanni daban-daban suna fita kafafen sada zumunta akan cewa an kashe wasu tarin 'yan bindiga ko kuma an kashe yaran Turji ko kuma an kashe wasu kwamandojin Turji. Turjin ya ce cewa a halin mutanen gari ne ake kashewa, amma sai a wallafa a rahoto akan cewa an kashe 'yan bindiga. Turjin ya ce cewa yana so a kawo ƙarshen waɗannan kashe-kashen ne, kuma yana buƙatar gwamnatin Najeriya ta daina kyamatan 'yan uwan nasa Fulani da su ma karɓe su a matsayin 'yan ƙasa, kuma kazalika a matsayin 'yan ƙasa masu 'yanci. Yasa da suke so su zubar da makaman nasu. Sai dai kuma a nan area jihar yankin Shinkafin akwai wani kasuwar kuma ɗan bindiga wanda ake kira da suna Tullu, wanda yake da tawaga tare da manya-manyan tarin makamai, wanda lokacin da Turji ya sanyi yayin da suka daina kai farmaki, Tullun shine dai ya maye gurbin Turji yayin da suke kai munanan farmaki tare da azabtar da mutanen da suke yankunan jihar Zamfara, musamman ma garin Shinkafi. Domin a wannan azumin da ya gabata, wato ƙasar gumin ɗan bindiga Tullu da shi da tawagarsa sai da yi wa mutanen garin Shinkafi asaran amfanin gona wanda kuɗinsa ya kai kimanin naira biliyan 1. Tabbas Tullu ba ƙaramin ta'asa yake ba. Bayan irin wannan ta'asan kuma Tullun sai da ya ƙara kashe wasu yaran kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji, yayin da Bello Turjin ya sa a zuba su a mota daga nan garin Shinkafin a kawo su cikin garin birnin Kano domin a musu jinya sakamakon Ba su da lafiya. Amma dai Tullun ya ƙara tare wannan motan yayin da ya buɗe wa motan wuta ya ƙara kashe wannan 'yan uwan na Bello Turji. Tuni da ya ƙasar kuma ɗan bindiga Bello Turji ya fusata, dama ya jima yana yi wa Tullun gargaɗi akan cewa ya daina azabtar da mutanen da ba su gani ba, musamman ma mutanen yankin Shinkafi, ya daina addabar rayukansu, ya basu su ma su yi zaman lafiya cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. Amma Tullun ya yi burus. Nan take dai kasuwar gwamnati ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya jagoranci tawagarsa suka garzaya mafakan Tullun, yayin da ƙazamin barin wuta ya ɓarke tsakanin Tullu da kuma kasuwar gwamnati ɗan bindiga Bello Turji. Gaba ɗayansu dai kowane ɓangare sun yi matuƙar jan jiki tare da matuƙar kwasan kashinsu a hannunsu. Amma sai dai a wannan ɓarin wutan ƙasar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya samu gagarumin nasara akan Tullun, yayin da ya kamo Tullun da hannunsa kuma ya kashe. Bayan nan ya ƙara kashe wasu manya-manyan kwamandojin Tullun guda 10, gami da kashe wasu yaran Tullun aƙalla sama da guda 20, wanda har yanzu ba kiyasta iya adadin mutanen da Turjin ya kashe wa kasuwar kuma ɗan bindiga Tullu ba, kamar yadda wani mazaunin garin ya bayyana wa gidan jaridu irin su BBC Hausa da kuma Daily Post. Kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya ce cewa shi fa a shirye yake domin ya zubar da makamansa domin ya shirya tsakaninsa da al'ummar jihar Zamfara, musamman ma garinsu wato yankin jihar Shinkafi. Turjin ya bayyana cewa shi asalinsa ɗan ƙaramar hukumar jihar Shinkafi ne, a nan aka binne mahaifansa, kuma kazalika sarkin garin Shinkafi ya yi wa Turji farin sani, domin Turjin ya bayyana cewa duk lokacin kafin ya ɗauki makami ya zama ɗan fashi, ya ce cewa yana yawan zuwa masarautar garin Shinkafi, musamman ma idan ya je kasuwar Shinkafi ya sayar da shanu. Wasu lokutan yana iya biyuwa ta masarautar garin Shinkafin, daga bisani kuma ya ƙarasa gida. Kasurgumin ɗan bandagan ya ce cewa dai su ma dai sun fara riƙe makamai ne sakamakon irin cin kashi da gwamnati, irin cin kashin da jami'an tsaro suke musu. Kuma haka zalika Turjin ya ce cewa asalin musabbabin abin da ya sa su suka ɗauki makamai, ya ce cewa 'yan sa kai ne da suke addabar rayukansu, musamman ma suke garzayawa cikin daji a kashe 'yan uwan nasa, kuma kazalika a kwashe mu shanukai. Idan sun kai ƙara gurin jami'an tsaro sai dai a karɓi kuɗaɗen nasu, daga bisani a ta musu walawala, da ƙarshe ma dai a zo a yi banza da ketsan. Daga bisani ma idan Fulani sun takura sai a kama a rufe, a ce ba yadda da su ba. Sai cewa irin wa'in cin kashin da ake musu ne ya sa 'yan uwan nasa Fulani suka ga ba za su jure ba, wasu suka fara riƙe makamai. Sannan shi ma Turjin ya ce daga bisani shi ma ya riƙe makami sakamakon jajircewansa da kuma namijin ƙoƙarin da yake nuna wa 'yan uwan nasa Fulani, shi yasa har ya zama kasuwar gumi, kuma kazalika ya zama shugaba. Turjin ya ce cewa shi fa a shirye yake da ya zubar da makaman nasa domin a zo a zauna a yi sulhu. Ya ƙara da cewa dama ana ganin Tullu bai daina kashe-kashen mutane ba, inda shi kuma Turji ake cewa ya tuba. Wato dai akwai wasu 'yan uwan shi Turjin da aka saka a mota za a kai su Kano daga ƙaramar hukumar Shinkafi don a yi musu magani saboda ba su da lafiya, sai tawagar Tullu ta tare su kuma ta buɗe musu wuta, a cewar wani mazaunin yankin da ya nemi mu ɓoye sunansa. Tuni da ya yi wato kasuwar gwamnatin ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya fusata da kuma irin yadda Tullun yake gallazawa al'ummar yankunan garin Shinkafi, wato ƙaramar hukumar Shinkafi. Shi kuma Bello Turji dama dubbannin al'umma wasu suna ganin cewa Turjin ya jima da tuba, kuma kazalika ya jima da ajiye makamansa. Domin hakan ne ma ya sa har wasu 'yan jarida suke iya garzayawa gurin da Turjin yake domin su tattauna da shi kuma su yi hira da shi. Kuma kazalika akwai wani bidiyon da wato gidan jaridar Aminiya suka tattauna da kasuwar goma ɗan bandagan wato Bello Turji Kacalla, inda za a gan shi tare da su Damuna da su Baleru da wasu manya-manyan kasuwar kuma ɗan bandagan da suka jima suna addaban yankuna. Duk dai kasuwar goma ɗan bandagan wato Bello Turji Kacalla ya haɗa kawunansu a guri ɗaya, kuma alin da ke ciki dai suna zaune ne a gari ɗaya, sai abin da Turjin ya faɗa musu. Kuma kazalika an yi wa Turjin magana akan cewa shin zai iya hana duk wani 'yan fashin dajin da suke yankunan suke addaban jihar Zamfara su daina ta'addanci idan an zauna an yi sulhu. Ya ce cewa tabbas yana da wannan damar, da dai kowane ɓangare suna da nayu shugabannin. Amma Turjin ya ce cewa tabbas idan gwamnatin Najeriya ta amince za a zo a zauna a yi sulhu, ya ce cewa to shi fa a shirye yake da za su zubar da makamansu, kuma kazalika za su gargaɗi duk wasu kasuwannin 'yan bindiga da su daina cin kai wa mutane hare-hare da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Turjin ya bayyana cewa muddin gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar jihar Zamfara suka amince da a zo a zauna a yi sulhu, ya ce cewa to shi fa a shirye yake za su mai da makamansu domin kare al'ummar jihar Zamfara. Duk.
Wani kasuwar kuma ɗan bindigan da ya ƙi ya amshi wato zaman lafiya, ya ce cewa su a shirye suke domin ba da rayukansu domin su yaƙi wa'innan 'yan bindigan da suke amincewa a zo a zauna a yi sulhu. Wayannan dai su ne furucin da kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya yi. Sai dai kuma idan kuka tuna a baya-baya, wato gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya ce cewa bai amince ba tsakaninsu da 'yan bindiga babu wani zaman sulhu illa kawai a ci gaba da barin wuta da kuma ruwan bama-bamai. Amma sai dai kuma su dubbannin al'umma suna ganin fa kawai ya dace da a zo a zauna a yi sulhun, tunda alamu sun jima da nunawa tun a watan Disamba shekara ta 2021 kasuwar goma ɗan bindigan yake ta neman a yi sulhu, har ya faɗa da bakinsa, kuma kazalika ya rubuta wasika, sannan ya ƙara sakin bidiyo. Amma har yanzu dai shiru kake ji. Shi yasa dai wasu al'umma suke ganin kamata yi a amshi gayyatar Turjin a zo a zauna a yi sulhu, tunda idan ba a yi sulhun ba ma har yanzu 'yan bindigan ba su daina kai harare ba, tunda Bello Turji Kacallan da bakinsa ya faɗa akan cewa muddin gwamnatin Najeriya da kuma malamai da kuma sarakunan jihar Zamfara tare da mutanen jihar Zamfara in dai suka yafe musu abubuwan da suka yi, ya ce cewa to shi a shirye yake za su mai da makaman nasu gurin yakan sauran 'yan ta'adda da kuma 'yan bindigan da suke addaban yankunan jihar. Shi yasa dai wasu ke ganin kawai in dai da gaske ne ya dace da gwamnatin Najeriya a zo a zauna a yi sulhun. Sai dai kuma wasu dubbannin al'umma gani suke fa bai kamata a zo a zauna a yi sulhun ba sakamakon irin ta'asan da 'yan bindiga suka yi al'umma. Domin ba lalle ba ne mutane su amince kana ganin wanda ya kashe mahaifinka ko kuma ya kashe maka wasu 'yan uwa ya zo yana yawo a cikin gari, wasu ke ganin ba fa lalle ba ne. Shi yasa dai wasu mutanen suke ganin muddin gwamnatin Najeriya idan tana so a zo a zauna a yi sulhun, duk da gwamnatin Najeriya ta ƙi amincewa, akwai wasu hanyoyi. Na farko dai gwamnatin Najeriya ta zo ta zauna da 'yan bindigan a yi zaman sulhu, sannan a tattaro mutanen da ake da tunanin 'yan bindigan sun musu barna, a ba su wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin diya ko kuma kuɗin fansa, wanda hakan zai rage musu raɗaɗin da su ma zai sa su amshi tuban da 'yan bindiga suka yi. Masu sauraro, don Allah duk annabi muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan bidiyo a ƙarƙashin wannan rahoto namu. Shin kuna ganin ya dace da a zauna a yi sulhun da 'yan bindigan musamman ma kan kalaman Turjin, ko kuma kawai kuna ganin a ci gaba da barin wuta? Amma masu sauraro, muna so don Allah kafin ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, muna so don Allah da ku yi tunani cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali, domin tabbas akwai lauje cikin daɗi.